Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai iko da ƙudura da irada, wanda muke neman taimakonsa da gafararsa a koyaushe, muke neman shiryarsa, muke ƙara jaddada imaninmu da ɗamfaruwa a gare shi. Muna neman tsari da kariya da mafaka daga sharrin kawunanmu, ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da halayenmu da ayyukanmu. Ku sani fa, duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, babu wanda isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓadda shi, bai nufe shi da shirya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake tilo, bai da abokin tarayya. Dukkan mulki da iko da isa da cika da fankama ta Allah ce, shi kuma Allah na a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaida lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, zaɓaɓɓe ne na Allah, badaye ne na Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalan gidansa gaba ɗayansu, babba da yaro, babba da ƙarami, maza da mata, da dukkan sahabansa masu albarka, almuhajiruna wal ansar, da khalifofin nan nasa masu albarka, shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, da tabi'ai almajiran sahaban manzon Allah, da tabi'u tabi'ina almajiran almajiran sahaban manzon Allah, da duk wani musulmi salihi nagartacce a duk inda yake a wannan saƙo tamu ta duniya, sawa'un yana rayuwa a doron ƙasan nan ko kuma yana kwance a ƙarƙashinta. Muna roƙon amincin Allah da rahamar Allah da yardar Allah da luɗufin Allah su tabbata a gare shi har ranan tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan juma'a tamu mai albarka, juma'a ta ranar 26 ga watan Jimadal Ula, watan biyar na kalandan musulunci 1445, wanda ta yi daidai da 8 ga watan 12 na kalandan miladiya 2023, a inda hudubar tamu za ta taɓo abun baƙin ciki, abun alhini da jajantawa ga abin da ya same mu, ya sami ƙasa, ya sami al'umman musulmi gaba ɗaya na wato a hatsarin bom na jirgin sama da ya saukan ma 'yan uwanmu musulmi a ƙauyen Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi na wannan jiha tamu ta Kaduna mai albarka, a inda aka rasa rayuka masu ɗimbin yawa, aka samu marasa lafiya masu yawa suna kwakwance a rarrabe a asibitoci daban-daban. Hudubar tamu ta'aziyya ce, nuna alhini ne da kuma damuwa da kuma nuna jajantawa ga ƙasa gaba ɗaya da al'umman musulmi, musamman 'yan uwan waɗanda suka rasa nasu ko wanda nasu suke kwanci a asibiti. Ya 'yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ku mumunai, ya ku 'yan uwa masoya, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya muku albarka a rayuwarku gaba ɗayanta, ya sanya albarka a cikin dukkan abin da Allah ya mallaka muku a hannayenku. Sannan ku sani, ni ɗin mai magana ina mana nasiha gaba ɗaya, ko masu sauraro da ni mai magana, a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, akan wannan mimbari mai albarka cikin wannan ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya, da ji da biyayya da ladabi da ɗa'a, domin ya tabbata a sunnar Allah cewa babu fa nasara da rabauta ga duk wani mumini da duk wani musulmi, babu kuɓuta daga wutan jahannama da wahala da musiba, babu wani jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali La a nan duniya wala a gobe kiyama, sai fa da yi wa Allah biyayya da ɗa'a da ladabi, bari na bari kai na yi. Wannan shine nasarar musulmi a duniya. Wannan shine rabautan musulmi a duniya da kuma gobe kiyamarsa. Ya ku ‘yan uwana masoya masu albarka, babu shakka mun samu labarin bazata da wata waƙi'a da wata musiba da wani hatsari mai firgitarwa, mai tada hankali, mai rikitarwa, sakamakon jifan bom da aka yi daga jirgi na sojojin Najeriya, jirgin yaƙi mara direba, ga 'yan uwanmu musulmi a ƙauyen Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi a wannan jiha tamu ta Kaduna. A yayin da ta bar gawawaki a tarwatse, a tsitsinke, a faffashe, a yayyanke gunduwa-gunduwa, wanda ba a gane wasu, wanda adadinsu ya kai kusan 100. Marasa lafiya kuma tsakanin maza da mata, manya da ƙanana, dattawa da matasa, wanda suke kwakkwance a asibitocin wannan garin na Kaduna, asibitoci daban-daban, su ma suna nan kusan 100 suna kwakkwance. Wannan hatsarin ya faru kuma a wannan watan da muke ciki, watan Disamba, ranar 7 ɗinta, da wajen kusan ƙarfe 10 na dare na wannan shekara ta 2023. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka mu ma daga Allah muke, kuma ga Allah za mu koma, kamar yadda su ma daga Allah suke kuma sun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna in bikum insha Allahu lahiqun. Wa matukan akwai numfashi a tare da mu, za mu zo mu tarar da ku. Lalle babu shakka abinda duk Allah ya bayar nashi ne, kuma abinda ya ɗauke nashi ne, kuma komai da kake gani yana da iyaka, yana da lokaci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Lahi musiba ce babba mai firgitarwa, wanda ta kaɗa zukata matuƙa, ta zubar da hawaye matuƙa daga idunduna. Amma duk da haka ba za mu furta wata kalma ba face sai wanda za ta yadda da Allah mahaliccinmu. Ta'aziyyarmu ga dukkan musulmin ƙasan nan a hukumance da 'yan ƙasan gaba ɗaya, daga hukuma ta tarayya da hukuma ta jiha da hukuma ta ƙaramar hukuma, musamman ma 'yan uwan wanda abun ya shafa, muna musu ta'aziyya cewa Allah Ubangiji ya kamba maladansu, Allah ya gafarta wa matattunsu, Allah ya lizimta musu haƙuri da kuma juriya. Muna musu wasiya da yin haƙuri da neman lada da yardan Allah cikin haƙurin, domin Allah yana cewa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Babu wani rai da ya isa ya mutu ya bar duniyan nan sai da izinin Allah. Kitaban abu ne rubutacce, Allah ya rubuta ma kowa ranansa, mu'ajjalan kuma yana nan Allah Ubangiji ya ajiye shi. Duk wanda yake son rayuwar duniya, Allah ce za mu bashi daga gare ta, ya zaɓi duniya. Wanda kuma ya zaɓi rayuwar lahira, Shi ma za mu ba shi daga gare ta. Za mu sakanta wa masu godiya da babban sakayya, in ji Allah. Wani mawaƙi yana cewa, wama duniya illa hakaza fastabir laha. Dama duniya haka take, dole ka yi haƙuri da ita. Raziyatu malin, ko ka rasa dukiyanka a cikinta, au firaqu habibin, ko rabuwa da masoyi. Bayan da ka iya, dama duniyan haka take. Zaman abin da ake yi kenan, zaman abin da ake jira, ko ka yi asaran dukiya ko ka yi asarar rai da ɗan uwa da masoyi. Allah maɗa wannan ibtila'i ne, jarabawa ne, wanda idan mutum ya kyautata haƙuri, ya mai da al'amarin zuwa ga Allah, ya nemi tawassuli, ya yi tawassuli da haƙurin domin samun lada, to babu shakka zai samu lada mai girman gaske. Domin Allah ya ce, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana bawa masu haƙuri ladansu ba tare da iyakancewa ba. Allah ya ce dama wala nabluwannakum, wallahi tallahi in ji Allah, sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro a rayuwanku, sai mun jarrabe ku in ji Allah wallahi tallahi da yunwa da tawayan dukiya, kuɗi su yi wahalar shigowa hannaye, wal anfusi, sai mun jarrabe ku da rasa rayuka, wasamarati, sai mun jarrabe ku da tsadanci maka da kayan masarufi da sayan abinci da abinci, wallahi tallahi sai mun jarrabe ku da tawayansu in ji Allah. Amma wa bashiri sabirin, ka yi bishara ya Muhammadu ga masu haƙuri. Su masu haƙuri in an jarrabe su da tawayan dukiyan ba sa fashi, ba sa sata, ba sa garkuwa da jama'a, ba sa taɓa na haram. Idan aka jarrabe su da tawayar rayuka suna mai da al'amarin zuwa ga Allah. Idan aka jarrabe su da tawayan tsaro da kwanciyar hankali sukan koma su nemi mafakansu a wajen Allah da kariya. Wanda in muka jarrabe su da yunwa sukan nemi loman tuwansu a wajen Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a alhadisul kudusi, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Ya ku bayina, wallahi dukkan ku manyunwata ne sai wanda na ciyar da shi, to ku nemi abincinku da ciyarwanku da loman tuwanku daga wajena, in ji Allah, zan ciyar da ku. Amma mutumin da Allah zai jarrabe shi da waɗannan, ya shiga wata harka ta fashi, garkuwa da mutane, sata, ƙwaƙule ido, yankan kai, buɗe makabartu, zamba da cutan jama'a, to wannan bai ci jarabawar Allah ba. Suwaye masu cin jarabawan ya Allah? Allah ce as-sabirina, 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 masu haƙuri. Suwaye masu haƙurin? Allazina idza asabatuhum musibatun, su ne duk wata musiba idan ta same su kawai sukan mai da ita zuwa ga Allah ne. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Ula'ika, waɗannan mutanen masu haƙuri su dangana al'amarin da ya same su zuwa ga Allah, alaihim salawatun min rabbihim, suna da waɗansu darajoji da ɗaukaka a wajen Ubangijinsu, wa rahmatun, suna da wata rahama da tausayi na musamman daga Allah. Wa ula'ika, kuma waɗannan mutanen su ne almuhtaduna, su ne shiryayyu, su ne suke kan daidai, su ne suke kan tafarki ta shari'ar musulunci, su ne suke ta kan tafarki na manzo Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma wanda zai riƙa kame kame can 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 can, wane ne wane ne da an yi kaza da bai faru ba, Wannan ba sa kan shiriya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kullu nafsin, duk wani rai mai numfashi, duk wata halitta mai numfasawa, duk wani ɗan adam mai numfasawa, za'iqatul mauti, dole zai ɗanɗani mutuwa a rayuwansa. Duk wanda kaga yana raye, zaman mutuwan yake jira kawai, ko yanzu ko an jima, ko da daddare ko da yamma ko da safe ko da rana, ko da ciwo ko babu ciwo, ko an fita ne ko ba a fita ba. Aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke mutuwan za ta shigo ta same ku. Walau kuntum fi buyutin mushayyada, burujin mushayyada, ko da kuna cikin manya manya manyan benaye. Allah ya ce kowane rai zai ɗanɗani mutuwan nan. Kuma wa nablukum, za mu jarrabe ku, in ji Allah, bi sharri, da sharri. Sharri ya samu wannan, sharri ya samu wannan, sharri ya samu wannan. Kamar wannan abin da ya faru sharri ne, ba alheri ba ne ya same su, sharri ne. Wal khairi, kuma zan jarrabe ku da alkhairi, da lafiya, da arziki, da kwanciyar hankali, da dukiya, da kaza da kaza da kaza. Amma wa ilaina turja'un, za ku dawo gare mu, in ji Allah, mu tambaye ku bisa wannan jarabawar. Wanda muka jarrabe shi da sharrin nan ya kauce hanya, ya koma gun bokaye. Wanda muka jarrabe shi da alkhairin nan ya gode wa Allah, ko ya yi amfani da shi wajen saba wa Allah. Wa ilaina turja'un, Allah ya ce dole za ku dawo a gare mu. Musulmi masu albarka, babu shakka daga lokacin da wannan hatsarin ya faru, muryan musulmai aka ɗaga muryoyi, aka yi ta jin muryan musulmai a ko'ina suna kuwa, suna ɗaga muryansu, suna maganganu, suna kiraye-kiraye da muryan malamai a kafafen yada labaru da kuma kafafen sadar da zumunta. Kowa yana magana, yana nuna damuwansa akan me? Akan a yi cikakken bincike akan wannan al'amarin da ya faru. Mun san daga Allah ne, mun san Allah ne ya kaddara, mun san Allah ne ya so, amma kuma ba zai hana a yi cikakken bincike ba. Aka nuna ba a yadda da hakan ba ya tafi shiru bayan ire-iren waɗannan abubuwan sun sha faruwa. Irin wannan ya faru a Yobe, wani jirgi kai ya zo ya sake bama-bamai a kan jama'a, aka ce wai ba a san ma inda ya fito ba jirgin. Ya faru a Maiduguri, inda shi ma ya halaka jama'a. Sannan ya faru a Zamfara, shi ma aka ce kuskure ne. Ya faru a Benue, inda aka sake wa al'umman Fulani da dabbobinsu, aka ragargaza shanu sama da 100, ga masu kiwon ga masu dabbobin duk a kwance a gwamutse cikin naman shanu, shi ma aka ce kuskure ne. Ya faru a Plateau, a Barikin Ladi, wannan ina nan ma lokacin da aka wani fada inda Senator Danton ya mutu lokacin su Jonathan. Aka zo aka ce za a fidda musulmai Fulani gaba ɗaya a wajen, wai Alka'ida ta shigo. To an sake bom, wani jirgi ya zo ya sake bom shi ma, amma alhamdulillahi sai ya faɗo bai tarwatse ba. Har aka gudu ana kallon abun kaman abun nan na gas cylinder, kaman na gas cylinder matsakaicin nan, irin shi ne aka sako, he gashi nan bai tarwatse ba. Nan da nan sojoji suka zo suka ɗauka, ka ji shuru. To ga irin wannan mashi ma ya faru, mutum wajen 80 da wannan suna ce 100 da wani abu, amma mun zauna da 'yan ƙauyen, mun zauna da malamansu da sarkinsu da dukkan manya-manyan garin, sun tabbatar mana da asalin figo ɗin jiya da kuma adadin waɗanda suka ji ciwo ɗin. To saboda haka Abin da ya ta faruwa a baya ɗin, hukuma ba ta ɗauki wani mataki ba, ba a ji dai wani bayani ba, shi kenan ya wuce. La maganan diya, la maganan suwaye suka yi, la maganan menene manufan yinsu. A wannan babu shakka an tsaya, wannan ya zamanto lallai lallai na ƙarshe, domin abun ya bibiyi juna. Shin sojojin shan giya suke yi ko wiwi kafin su hau jirgin da suke jefawa haka kawai ba communication? Saboda akwai mashaya, akwai mashaya a cikinsu. To inda mutum zai sha barasa ta gusar mai da hankali, a bashi makami, matsala ne. Saboda haka wannan an tsaya tsaye wanda ka ai bincike, jama'a sun yi ca a kan wannan. Sannan na biyu, muna son lalle a tsanan bayan an tsananta binciken, to a lalle a tabbatar an ɗau matakin ukuba da ladabtar da su waɗanda suka yi wannan, da kuma ba da diya ga 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu, da kuma ɗaukan nauyin waɗanda suke asibitocin nan a kwakwanci a wajen. Wannan shine kiraye-kirayen al'umma gaba ɗaya, shine kiraye-kirayenmu a kai haka muke da dukkan jama'a. To alhamdulillah, bayan kiraye-kirayen gaba ɗaya da aka yi ta yi, da munin abun da rashin jin daɗin al'amarin, babu shakka nan take hukuma ta zabura daga sama har ta jiha da sauran al'umma da ƙungiyoyi da masarautan Zazzau. An zabura da mun zauna da mutanen shekaran jiya da jiya. Saboda haka tawagar da ta zo daga wato shugaban ƙasa shine mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, ya zo da kakakin majalisar tarayya shine Abbas a Tajuddin Abbas, shi ma shugaban tsaron ƙasan gaba ɗaya minista shine gwamnan jihar Jigawa na da Alhaji Badaru, da kuma shugaban jam'iyyar APC gaba ɗaya na ƙasa Dr. Umar Ganduje, da kwamandan sojoji na ƙasa da 'yan sanda da dukkan jami'an tsaro na ciki da na waje, da dukkan tawagan masarauta ta Zazzau a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Zazzau. Duka an haɗu an zauna gaba ɗaya an duba abubuwan gaba ɗaya. Ina ciki. A nan take jama'a a nan da suka zo, da na gwamnatin da ba wanda na gwamnatin ba, an tara kuɗi ya kai wajen miliyan 100. Sannan na biyu, shi mataimakin shugaban ƙasa ya tabbatar mana da waɗannan abubuwa guda huɗu da zan faɗa yanzu, da shi ma gwamnan jihar Kaduna ba tare da jimawa ba. Sun yi alkawarin bincike cikakke akan faruwar wannan abun, al'amarin ya aka yi ya faru. Na biyu, ɗaukan mataki mai tsauri akan wanda suka aikata. Na uku, ɗaukan ɗawainiya da nauyin kula da waɗanda suke asibitoci. Na biyar, na huɗu, ba da diya da duk waɗanda suka rasa rayukansu. Na biyar, Za a gina ƙauyen, domin ƙauyen wajen shigan ƙauyen da abu ya faru motoci ma ba sa isa wajen, ba sa iya shiga. Sai alkawari za a tsaga hanya a musu kwalta. Sai alkawari za a gina musu gidaje gaba ɗaya a wajen, gwamnati ta ɗauki wannan nauyin domin zaunar da su, da gina musu makarantun islamiyya da masallaci da wuta da kuma ruwan sha da asibiti da kuma wani outpost haka na 'yan sanda ko jami'an tsaro. Waɗansu suka ce wannan alkawari ne wanda ba zai daɗe ba, nan da wata ko wata 2. Wannan package ɗin da suka yi alkawari za a yi kenan wanda suka ɗauka. Sannan duka wannan su ne alkawarin da alkawura da aka yi. Kuma muna nan, saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki yadda suka zabura, Allah Ubangiji ya ba su ikon cika wannan al'amari. Allah ba su ikon tsananta binciken, domin suka ce ba za su taɓa bari ba a wannan karan abun ya wuce haka. To Allah ba su ikon tabbatar da adalci da binciken da kuma horar da waɗanda suka yi ɗin, matukan an samu akwai sakaci ko kuma wata manufa a tare da su. Kuma gwamnatin nan jihar da NEMA da SEMA tuni sun kai duk abubuwan da ake so, katifu da abinci da koma da komai. Muna nan tare jiya ɗin har wajen bayan la'asar, wajen ƙarfe 5. Babu shakka an zabura, an yi wani abu. Akwai mutane manya da suka ba da nasu taimako. Wanda ba da kaɗan ne, ina jin miliyan 1. Amma wanda ya fiya daga miliyan 5, 10, 10, 10, mai miliyan 5 ɗaya ne, 10, 10, 20, 20, duk sun ba daga aljihunsu, kuma suka ce wannan ba aljihun gwamnati ba ne. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya jiƙan waɗannan bayin Allah. Allah ya gafarta musu, Allah ya haskaka musu, Allah kyautata makwancinsu, Allah ba wa ‘yan uwansu na jini haƙuri da juriya akan wannan. Wanda suka inda wata manufa ce, Allah ya fi mu sani, su ma suna da ran, su ma suna da ‘ya'yan, su ma suna da matan. Allah Maɗaukakin sarki ya isan musu, ya isan mana gaba ɗaya. Su ma inda wata muguwar manufa suka yi, in kuma kuskure ne, Allah Maɗaukakin sarki ya fi sani. Saboda haka gwamnati ta iya abin da za ta yi. Allah ko ya tabbatar da waɗannan alƙawuran. Waɗanda suke kwance a asibitoci, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Allah ya jibinci al'amuransu, Allah ya jibinci al'amuranmu gaba ɗaya. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki. Allah kada ya maimaita mana irin wannan bala'i da musiba da ya auku. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana, ya kare ƙasan nan a duk inda take da dukkan ƙasashen al'umman musulmi. Allah Ubangiji ya jikan dukkan inda musulmi suke wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya rahama musu, Allah ya haskaka musu, ya kyauta makwancinsu, ya sanya kushewarsu ya zamanto wani dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, ba ramuka ba ne na ramukan wutan jahannama. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.